وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Akwai kuri ɗaya a wurin.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Gaskiya mai tsoron ƙarya.
بالبينات والزبر.
Wa anzalna.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masoya littafin Allah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon cika wannan ƙaba'i da muka ɗauki alkawari za mu yi. Domin wannan karatu a matsayin ƙaba'i yake. Sakamakon wannan ɗan uwa namu musulmi da Allah ya ba ƙaruwa. Wato, sai mu ce Malam Salisu Kofa wanda Allah ya ba ƙaruwar samun surakuwa. Shi kuma yaron da Allah ya ba ƙaruwan Malam ɗan Kofa, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi haƙurin zama da abin da Allah ya haɗa shi da shi.
Amin.
Ya al'umma, a har kullum kowane ɗan adam akwai irin farin ciki da yake nunawa Allah idan wani abu ya same shi. Wani farin cikin shi da Alƙur'ani yake yi, wani kuma farin cikin shi da ganga yake yi, wani kuma farin cikin shi da gundarin baƙin Alƙur'ani yake yi a zuwa karanta a yi masa musaffa, to an dai samu da kai. Domin kana kan hanya, ka rage hanya. Duk wanda wani abu ya sama ya ce a zo a yi musaffa ƙofar gidansa, to wannan ana tare, ya rage hanya. Ta taƙi ɗaya kawai ya rage mashi, ko rabin taƙi. Tunda ya zo ya ce a karanta Alƙur'ani ne, kuma aikin Allah ne, wa rattilil Qur'ana tartila, an jeranta Alƙur'ani jerantawa. Abin da ya rage mai a zo a faɗi yadda Ƙur'anin ya ce. Abin da ya rage a zo a yi yadda maƙwabtan shi wasu za su zagai.
Domin ita aljanna ba ta samuwa sai an zage ka. Ko kuɗi kai sai an ce kana yankan kai, balle za ka yi arzikin lahira na har abada. Ai dole a yi ma bakin ciki. Kai kuɗi a duniya aka yi ma bakin ciki, balle aka ga ka kama hanya zuwa aljanna. Dole a ji zahiyar ga mata mala. To manya iyayen gidanka yanzu ga maganar da suka yi wa aqsamu billahi, karatunka na yanzu.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Wa aqsamu billahi, sun yi rantsuwa da Allah, jahada aimanihim, matukan ban gaskiya imanin su, iyakar rantsuwar da suke iya yi. Kamar yanzu ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sannan ka faɗi magana. Shin magana ka yi wasa a cikinta? To su ma ba su faɗi magana ba sai da suka ce wa aqsamu billahi, suka ce sun yi rantsuwa da Allah, jahada aimanihim, matukan ban gaskiyar imaninsu. Yadda suka tattago rantsuwan nan, ga magana da suke so su faɗi, suka ce la yaba asullahu man ya mutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Kaji rantsuwa da suka yi. Rantsuwa suka yi, suka ce sun rantse iyaka rantsuwar da suke iya yi, suka ce la yaba asullahu man ya mutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Allah ya ce yaya?
بل وعدا عليه حقا.
Bala, Allah ce e, wa'adan alaihi haqqan, alkawari ne akan Allah, masdarani maf'ulaini mansubani bi fi'lihi muqaddar, shine wa'adan alaihi haqqan, ma'ana shi wa'ada alaihi wa'adan wa haqqahu haqqan. Allah ya yi alkawari ya tabbatar da wannan magana tasu ƙarya ce, shi Allah kuma ya tada wanda ya mutu. Gaba.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Lakin na aksaran nasu, sai dai yawancin mutane ba sa sanin cewa za a tada wanda ya mutu.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Liyubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, don Allah ya bayyana abin da suka yi saɓani a cikin shi, wal ya'lam allazina kafaru, domin kafiran su sai annahum kanu kadhibina, lalle sun kasance makaryata ne da suka ce ba a tashin, yau gashi an tashi. Gaba.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
To su dalilansu na rashin tashi gani suke ya za a yi mutum ya mutu ya radaddage ya lalace, kashin shi ya lalace, ƙasa ta cinye kashin. Sai Allah ce inna ma qauluna li shay'in, mu maganan mu kawai ga abu, ba wai shiri za a ce ku kawo kashi kaza ina, kamar yadda in bakaniki ya baje mashin ya yi ɗaiɗai da shi ko rediyo, kaga zai riƙa leƙa wani wuri yana cewa ina kusan nan tana. Allah ce a shi haka shi ba haka ba ne. Inna ma kawai qauluna, magana mu da shay'in ga li shay'in ga abu, idza aradna, in muka nufin yin shi, an naqula lahu kun, za mu ce ma abun ya kasance, fa ya kuna, kawai sai ya ta kasance.
Gaskiya ne.
Allah ya ce shi idan bala qadirina ala
بل قادرين على أن نسوي بنانا.
Duk wanda aka haifa na duniya in ya diba hannunsa zai ga akwai zane ga yanan cikin hannu. Kuma idan an tara mutum 1000, duk mutanen duniya, zanen kowa daban ne, bai zama iri ɗaya ba. In ka je gobe gwada da kai da kannanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ku baje hannunku haka, kowa ya diba zanen, ku tsaya tsan, ku kwantar da hankali. Ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ku je ku gwada, ba wanda zanen hannun shi ya zo iri ɗaya da na wani. Allah kuma ya ce bala, mu ƙadiri na masu iko ne ala an sauya banana, akan mu daidaita zanen da ke yatsun mutum, yadda zanen ka yake haka, to haka nan tashin kiyama haka za a maida mashi, ba za a canza shi ba. Shine innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Yace
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة.
Allah ya Ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi ƙoƙari cikin hanyar Allah, lanubawwi annahum fi dunya hasanatan, za mu zannar da su cikin sauƙin rayuwa a duniya. Ba ya maka kuɗi ba. Ya zama ka samu cikakken tawakkali, ka yarda da addinin da kake yi, in ka mutu ka san matsayinka in dai kana wannan addinin, to kwanciyar hankali ne a wurinka. Har yanzu in aka faɗi an yi mutuwa, na gaya muku mara gaskiya hankalin shi ya fi tashi. Ya ce ne.
ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wala ajrul akhirati, ladan lahira, akbar, ita ce mafi girma, law kanu ya alamuna, da sun kasance suna sani.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su ne waɗanda suke haƙuri kuma suke dogara ga ubangijinsu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasuli, ya ce wa ma arsalna, ba mu taba aiko wani ba a duniya ya zama manzo, illa rijalan, face mazaje ne ake aikowa, babu ba annabi ya mace. Yuha ilaihim, wanda aka yi wahayi zuwa gare su. Don haka fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ku je ku tambayi ma'abuta sani in ku ba ku sani ba. Tun da ake ba a taɓa aiko wata ba annabiya ba sai dai annabi. Don haka waɗanda suke nufin kullum su daidaita maza da mata, a ce ai ya kamata mata su ma a ba su yanci, su tsaya su yi takarar ciyaman, su tsaya su yi takarar shugabancin ƙasa, ai ya kamata a ƙwato ma mata yancinsu. Ai su mata in aka ce su zo su yi shugabanci, baya aka maida su, ba gaba suka ci ba. Abin da aka sani, ita mace kai in gwamna ne ta koma cikin falo ta kwanciyar ta, duk wahalar da za a yi kai za ka yi, iyakarta kawai tana zaune, duk abin da ka kawo ta tashi ta sarrafa ku ci, ta koma ta kwanta. Kaga abin da Qur'ani ya bata, yancin da Qur'ani ya bata kenan. Duk wahalar da za ka yi, in aka je an kurmusa ma shugaba zagi, ba da ita ake ba, ita tana gida. Idan za a ce wani appointment ana so a kwanta wuri kaza, ko ana so a halarci ofis, akwai rubuce-rubuce da za akwai mitin wuri kaza na shugabanci, ya zama ita sadda kake abin tana gida kwance, kamar yadda mai faskare tana gida kwance yake tafiya faskare. Idan kai manomi ne, sadda za ka je ka goho rana ta riƙa bugun gadon bayan ka, tana gida kwance. Amma kaga da yake ta san faskare wuya ce, matan mai faskare ba ta ɗauko gatari ta ce wallahi sai mun je. To ita yancin da aka bata, duk wahalhalun da za ka yi, ita ce kwance, kai ka je ka yi. Ita ma tana da wani matsayin da aka bata cikin gida wanda kuma ita ta yi daidai da shi. Kai kuma wannan ba naka ba ne. Dan yanzu in za a samu gurjejen ƙato ɗan shekara 35 lafiyayye, a haiho jariri sabuwar haihuwa, a bashi renon shi. Ya zai da shi? To nan kuma ba ɓangaren shi ba ne. Amma in aka yanko wata gunduwa ta wani bebi aka aje aka yada gatari wurin, ko ba shi wurin, an jima za ku tada waskarai ce wurin. Nan kuma ɓangaren shi ne. Saboda haka kowa da irin matsayin da aka bashi. Don haka yadda ka san kai ba za ka je kai barbaran matsayin ta ka ce sai an baka renon jariri ba, to haka ita ma kuma ba za ta zo ta ce a bata shugabanci ba. Domin ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Aka ce ar-rijalu, su maza, qawwamuna, suke da fawa, alan nisa'i, akan mata. Don haka wajibi ne kai ka auro ta, ba ita ta auro ka ba. Duk yadda mace ta kai da hetsarewa, ba ta cewa sawo man biro, yau mijin nan nawa, yau zan sake shi. Duk rashin kunyata. Ta gama rashin mutunci, ta ci kwana ta ce ban takarda. A to ba ta iya rubutu ba, ta ɗauko biro da takarda ta rubuta mana. To ya ake take cewa a bata?
Sai ta jira.
Ashe ta san kasa take kuwa. In ta kai kwalluwa Mu ga ta sayo biro da takarda ta rubuta, tunda yanci take so, an ce ai kallabi tsakanin rauna, to ta rubuta ma kanta takarda mana mu gani.
Wani ita bata isa ba.
Ba ta yi ba.
Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasul.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Saboda haka ya al'umma, idan kalmar da aka kira ta ta musulunci, abin da ake nufi da musulunci shine miƙa wuya, ka yadda ba ka yin komi sai yadda Allah ya ce.
Allahu akbar.
Shine in ka ce kai musulmi ne, ma'ana ka miƙa wuya ga Allah, baka da abun da za ka yi sai yadda Allah ya ce a yi. Idon da Allah ya baka, da kunnen da Allah ya baka, da lafiyar da Allah ya baka, da duk rayuwarka, to ka san ba kai ka yi su ba, yi maka su aka yi. To da haka za ka saurara sai yadda mai su yake so a yi za ka yi. Saboda ai yanzu rayuwar nan da kake yi, ka san ba kake da ikon ta ba. Idanuwan da kake kallo, ka san ba kake da ikon su ba.
Insha Allah.
Kunnuwan da kake ji, ka san ba kake da ikon su ba. Kuma kila a cikin tsarin halittar ka, dan ka tabbatar dole ka san akwai wanda yi ka, kila a cikin halittar ka akwai wani yanayin da ka so ba haka kai kake so ka kasance ba, amma sai aka yi ka haka ka hakura. Kila da kana so ka dan wuce haka tsayi inda son samu ka ne.
Allahu akbar.
Ko ba haka ba ne? Ko kuma ka dan wuce yadda kake fari, ko a cikin huska ka kila kana son hancin ka ya dan fi haka tsayi, kila kana so ya zama kai dogo ne, ko kuma siranta ka ta yawa kana son kai kauri, ko kaurin ya ma yawa ka fi so ka zama siriri. Ka san ba kai kai tsarin kanka ba ko? Tsara ka aka yi, kuma ka tsaya a yadda aka tsara ka.
Dole ne.
To abin da ake kira musulunci ya zama wannan wanda ya yi ka haka din za ka jira sai yadda ya ce.
Gaskiya.
Shi yasa Allah da ya tashi ciniki da masu imanin duniya ce inna la hashtara min al-mu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Kaji magana Allah. Allah ce inna Allah, lalle Allah, ishtara ala al-mu'minina anfusahum wa amwalahum.
Min al-mu'minin.
Min al-mu'minina.
Allahu akbar.
Allah ya sayi masu imani. Da me ake sayayya ga abin da muka sani?
Kuɗi.
Kuɗi ko? To shi wannan cinikin wani iri ne.
Allahu akbar.
Inna Allah hashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya yi ciniki da masu imani, za su ba da kuɗaɗensu da kawunansu dukkansu. Ciniki ne ka ba da kanka kuma ka ba da kuɗinka.
Allahu akbar.
Duka ka ba da kanka gaba ɗaya kuma ka ba da kuɗinka. Wannan wani irin abu ne za a baka? Sai aka ce bi anna lahumul janna.
Allahu akbar.
Shine a ba su aljanna. Za ka ba da dukiyarka da kai kanka a baka aljanna. Shi yasa aka ce jahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Mutane su yi ƙoƙari bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kawunansu. Yanzu tahowa da muka yi nan mu ji wa'azi, wannan shine bi anfusihim din. Tahowar da muka yi yanzu mu yi wa'azi kuma mu saurari wa'azi, to wannan kayi ƙoƙari ne bi anfusihim din kenan, kayi da kanka. Daga can in za a taho wa'azi kuma kila wani gari za a je, akwai kuɗin mota da za a biya. Wani an ce ₦500 ne kuɗin mota, yana da 300, sai ka ɗauki 200 ka cika mashi, kuma kai ma ka biya naka 500 ɗin. Ka yi da kanka kenan, kuma ka zo ka yi da mi? Da dukiyarka. Shi yasa idan Allah ya yarda nan gaba kaɗan da ikon Allah, gyaran masallatan da za a yi, masallatanmu na addinin musulunci, muna so mu ci gaba da yin aiki da wannan aya.
Insha Allah.
Duk yadda za a tashi aikin masallaci, in aka ce fi sabilillahi, Abun da gare ka ɗauki ka ba da, sannan kuma ka je ka tuɓe ka sa ƙananan kaya, ita miƙa bulo, duk kuɗinka ko fanta a sama gare ka, ka je ka duka a aza kankare a azama ga kai, je ka aje, kayi bi amwalihim wa anfusihim. Da ikon Allah wannan kakan za mu yi aiki da waɗannan ayoyin, jahidu bi amwalihim wa anfusihim. An yadda kai mai kuɗi ne, idan ana yi a gidanka zo ka zauna, leburorin an yadda ka fi ƙarfin su, ba da kuɗi su ce ba, nan gidanka ne ka fi ƙarfin leburorin don ɗakin ka ake ginawa. To shi kuma wancan ɗakin Allah ne, shi kuma Allah ya yi ka. Saboda haka da ikon Allah za mu yi aiki da waɗannan ayoyin, abunda Allah ya hore mana na dukiya za mu ba da. Sannan kuma za mu je mu tuɓe a ba da bulo da mu ba da bulo da kanmu, a kwaɓa mana siminti mu durƙusa a ɗora mana ga kai, mu je mu juye a yi aikin Allah. Cikin ikon Allah wannan abu za mu yi shi, saboda abun da muka koyi duniya kawai kenan. Duk abin da kaga kayi, Allah akwai dan abun da ya yi ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
To ka ji, ka ji, ka ji da kyau, wata iya ha uzurin wa'iya. Qur'ani cewa yayi wa ma khalaqtul jinna, ban halicci aljanu wal insa da mutane ba, illa liya'buduni, sai dan su bauta ma kawai. Dalilin halitta kenan, ba wani abu ba ne. Magana aka nemi abinci ko ka nemi ruwan sha ko ka nemi gida mai tsada ko ka nemi sutura, wannan dalilin baka rayuwa sai ka ci. Shi yasa Allah ya baka dama ya ce to fabtagu inda Allahi rizqa wa abduhu, ka nemi abin da zaka ci ka ci gaba da bautai. Kawai dalilin kenan. Fabtagu inda Allahi rizqa wa abduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Dalilin bai yiwa sai ka ci sai kuma ka sha, shi yasa sai aka baka dama aka ce to nemi abincin ka ci dan ka ji daɗin bauta Allah. Kawai dalilin neman abincin kenan, ba wani abu ba ne. To amma yau sai ka zo ɓangaren abincin sai ka aje kayan ka nan ka baje su ka miƙe kafa, kai nan yayi ma. Ai shi yasa Allah saka wa Malam Alhassan da alkhairi. Idan ka ce ai neman abinci kake, shi yasa ne ya tambaya ya ce to wai me ya kai gahiya burma? Neman abinci ya kai ta. To an mata uzuri? Ba a mata uzuri ba. Dan haka kai ma neman abincin nan shi yake so ya kai ka wuta. Akwai wani aiki sun kutukum wanda kuma wannan jarumtai ita ce ake so duk mutumin duniya ya gwada jarumta. Wata jarumta Allah ya turo mu yi. Faɗa ta muji wa nafsin.
ونفس وما سواها.
Gaba.
فألهمها فجورها وتقواها.
Ƙara kaɗan.
قد أفلح من زكاها.
Bayan wannan.
وقد خاب من دساها.
To ka ji jarumtar da aka turo ka yi a duniya kawai. Ba jarumi sai wanda ya haka. Allah ya ce wa nafsin, rayuwa wannan da kaga ana yi, rai wanda ke cikin jikinka aya ne. Wa ma sawaha, da ƙudurar Allah da ta daidaita ran aka aje shi inda ya dace, ba ka iya gane inda yake. To da aka ɗauki rayuwa aka sa maka, Allah sai ya ce to ita rayuwar fa alhamaha, sai ya cusa mata fujuraha, fajircinta, wa taqwaha, da tsoron Allahnta. Yadda aka yi abun garan sai aka ɗauko fajirci, Allah da kanshi ya aje fajircin kusa da rai, ya aje takawa ita ce tsoron Allah kusa da rai. Aka ce to kai aikin da aka turo ka yi duniya, shi ran nan zai ta yin ƙoƙarin tafiya wurin fajirci. To kai kuma ana so ka zama jarumi, ka tura ran ya tafi wajen takawai. Duk kuma suna cikin jikinka, ga takawan ga fajircin, Allah shi ya sa su.
Sai ce to jarumtar da muke so rai, ai kaga kana da hankali da aka yi maka, kana da tunani, to hankalin da Allah ya baka wannan aikin ya turo ka kayi da shi, to shi yasa aka ɗauke ma mahaukaci banda mahaukaci. Mai hankali wannan hankalin naka, to ga aikin da aka saka, ana so shiran ka tura shi wajen takawa, kar ka yadda ya wajen fajirci. Shine fa alhamaha, sai muka cusa mare fujuraha fajircinta, wa taqwaha da tsoron Allahnta. Sai aka ce to kad haƙiƙa aflaha ya ci nasara man zakkaha, wanda ya tsarkake ran bai bari ta je wajen fajircin ba. Wa kad haƙiƙa khaba ya taɓe man da saha, wanda ya turbuɗa ran cikin wannan fajircin. Saboda haka ja duk abin da kai duniya haka za ka yi wajen Allah ka zama jarumi. Amma wai da aka yi ma zagi ɗaya ka rama uku, aka yi ma mari guda ka ɗaga mutumin ka kada, kai ba jarumi ba ne.
Ba jarumi ba ne ba.
Ba wannan ba ne jarumta. Duk inda za ka a ganka ka ratayo sanda ka ko ka riƙe guntun gatari, duk wannan ba jarumta ba ne. Jarumtar da ake so ranka ga inda ranka ya yi, sai aka ce to wa amma man khafa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Sai aka ce wa amma man khafa maqama rabbihi, amma duk wanda ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa, wa nahan nafsa, ya hana ran shi anil hawa akan son rai, ga abin da ran ke so ya hana shi, to fa innal jannata hiya ma'awa, wannan aljanna ita ce matattara shi, nan ne makomashi.
Gaskiya ne shi.
Dan haka ya al'umma, wannan jarumtai ita ce Allah ya turo mu yi. Karka yadda ranka abin da duk take so, to shi Allah bai son wannan abu. Larabawa suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Man fa'ala ma sha'a, duk wanda ya aikata abin da yake so, laqiya ma sa'a, to zai haɗu da abin da ya muni.
Gaskiya.
Allah ya tambayi ku ya ce wa malakum la tu'minuna billahi.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa malakum, ina hujjarku, la tu'minuna billahi, da ba za ku yi imani da Allah ba, war rasulu, alhali shi manzo ya du'ukum yana kiran ku, li tu'minu bi rabbikum, don ku yadda ku amincewa Ubangijinku, wa qad akhadha mithaqakum, kuma ya riƙe alƙawuran ku, in kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne. Menene dalilin ku na rashin amincewa Allah? Shin kuna tsammanin Allah zai sa ku ku yi abu ku yi lahira kuma ya ƙi sakan ka maku? To koko lahira ce ta yi nisa ake ganin kafin a je an ɓata lokaci. Wallazi yunazzilu.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Kuma shine wanda ya sabkarwa manzonsa bawansa ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dukkan nan na jahilci zuwa ga hasken Islama.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Inna Allah, lallai Allah, bikum, game da ku, la ra'ufun, mai rangwame ne, rahimun, kuma mai jin kai.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله.
Allah ya ce haba bayi, wa malakum, me ya same ku, Allah tunfiku, da ba ku ciyarwa, fi sabilillahi, cikin hanyar Allah. Don haka Allah yana son wanda zai taimaka ma wanda baya da shi.
Gaskiya ne.
Allah yana ƙaunar wanda zai ga wanda bai da shi ya taimaka mashi. Duk mutumin da ya ce maka kar ka ba da zakka sai ta kai dame 30, ya cuce ka. Duk takardar da ya ɗauko ya karanta maka wannan bayani, wannan mutum ya cuce ka. Kuma wani irin shiri sai aka ce idan dami ne In ya kai 29 to bai isa zakka ba, sai ya kai 30, kuma in ya kai 30 ɗin uku za ka bada. In ya kai 10 bai isa zakka ba, ba za ka bada ɗaya ba. In ya kai 20 bai isa zakka ba, ba za ka bada biyu ba. A in ya kai 29 ma bai isa ba, sai ya kai 30, amma kuma in ka tashi bada uku za ka bada.
Kuma wani har ya mutu bai har abada.
Idan ka ce ai to me zai hana duk 10 a bada ɗaya, sai a ce a'a, addinu khilafatul aqli, addini ai sabanin hankali ne. Sannan kuma ya al'umma, shin wai su mabukatan nan sai shekara ake safkar da su, bayan shekara ɗauke su?
Kowane lokaci akwai su.
Kowane lokaci fa akwai su. Kuma wata lalacewa talauci ke yawa a lalace.
Tabbas.
Ga gurub na maciyata, amma masu arzikin unguwa kullum taimaka masu suke yi, daga wannan ya kawo kwanon masara 5, wannan ya kawo buhun shinkafa, wannan ya ba su kuɗi. Dole su ji suna ƙauna ku, ku da kuke mawadata, ba su son abin da zai same ku saboda kuke yan masu. Amma sai ya zama ga gungun maciyata can gabar da yamma, kudu da arewa, ga masu arziki, iyaka sai dai su ji kamshi, sai dai su ga ana wucewa da kaji. In kai tuntuɓe ca za su yi ala ƙara, kuma mitin za su yi su ce kai mu ci uban mutanen nan da daddare mu shiga mawa ne.
Wannan haka yake.
Da haka duk wata banga da kuke shirya magana banza ce kuke.
Wallahi tallahi.
A ce ai a je a shirya banga, marayan da ke unguwar nan mu musu kaza, ƙarya kuke, ba ku yi hanyar Allah ba. Bari ku je ku shirya banga, barayin da su za ku yi mitin din, sai kun ba da ba su ci wanka.
Wallahi haka yake.
Billahi Duk wani shiri da kuke yi in ba na bin Allah ba ne, aikin banza kuke yi.
Gaskiya ne shi.
Ku zo ku zanna ku tsara bin Allah mana, ku ga in ba ku kyautata zamantakewa ku ba.
Gaskiya ne.
Ai shi maciyacin cusa mai ƙin mai shi aka yi dan dole.
Tabbas.
Ai asalin abun shi mai mara shi ƙaunar mai shi yake yi. Yanzu haka in mutum na da lambar shi ma har murna zai riƙa caka lambar shi nan.
Bawan Allah. Ko ya kira shi bai ansa.
Saboda duk wanda ya zama shi bai da shi, to so yake ya riƙa rabuwa da mai shi. Ya fi so ma ko ya riƙa cewa dan uwan shi ne, ko ya ce ga lambar shi, ko kuma yanzu haka gidan shi ba shamaki nake shiga. So yake ya raba kan shi da shi. Sai da ku masu shi din kuka zama tantirai yan iska, suka zama ba su kamar ku.
Kwarai.
Wannan gaskiya ne.
Amma inda za ku bi tsarin Allah, ƙaunar ku za su yi kuma su so ku, magana su yi maku sata babu, magana su so wani bala'i ya faɗa muku babu. To amma yau da kayi makwabci da mai shi, so yake bala'i ya faɗa ma, ka saida mai gidan ya ƙara buɗa shi ya kiwon kaji wurin. Idan ya baka bashi ma bai so Allah ya hore maka kuɗin biya, so yake dole ta sa ya ce to yanzu abin da za mu yi cinikin gidan nan.
To ba da.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Duk inda kaga inda mai shi yake, ka je ka raba unguwarsu, sai ka tadda duk gehen fatan shi ya saye wancan gidan, ya saye wancan gidan, ya ja ya gane. Maimakon rahama ta sauka unguwa, a shi annoba ce.
Allahu akbar.
Sai dan bayan Allah ya su koma kawai.
Eh, to ya za su?
Dole ne.
Allahu akbar. Gaya.
Saboda haka Qur'ani ya tambaye ku, wa ma lakum, me hujjarku, Allah tunfiqu fi sabilillahi, da ba ku ciyarwa cikin hanyar Allah. To duk irin abin da kake so ka tara, ai ka san magada kake bar mawa ko? Walillahi.
ولله ميراث السماوات والأرض.
Allah ya ce gadon sammai da ƙasan duka ai Allah zai gaje su ne duka, komai da komai.
Gaskiya ne.
Gaba.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Aka ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala. Yace la yastawi minkum, baya daidai daga cikin ku, man anfaqa, wanda ya ciyar, min qabli al-fathi, tun gabanin musulmi su samu nasara, tun ana cikin tsanani badawa yake, sannan bayan ya ciyar din kuma wa qatala, ya je aka yi yaƙin da kanshi, shine wa qatala, yayi yaki. Da haka yanzu in aka ce ana so a taimakawa addini, to ana son ka taimaki addinin kuma ka yi aikin da ake so a yi.
Gaskiya ne.
Domin ayar da Allah ya yi magana a kanta da ya ce laqad khalaqana al-insana fi kabad ayahsibu an lan yaqdir alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsibu an lam yarahu ahadun alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba, sai ya ce au id'amun.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Au id'amun, ko kuma mai imanin mawadaci ya ciyar fi yaumin, cikin wani wuni wanda zi mazgabacin, ma'abucin wahala, wunin cikin wahala sadda mutane ba su da shi, fito kayanka na sito ita taimakawa.
Gaskiya ne.
Wa za ka ba?
يتيما ذا مقربة.
Yatiman, maraya, za makarbatin, wanda yake makusanci ne, dama maraya ne kuma dan uwanka ne, to ba dan uwan kaɗai ba.
أو مسكينا ذا متربة.
Aw miskinan, ko kuma talaka wanda bai da shi kawai, kowane ma miskinan nikira, kowane talaka wanda bai da shi taimaka mashi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Miskini sai aka ce aw miskinan za matarbatin, ma'abocin turbuwa. Akwai wanda saboda talauci shi gidan shi ma ba wai gwal ba ne ko zinare, a alaka ce ya tara ya tara ya gitta ice ya huda ya shiga ciki. Ko bai da su?
Akwai da yawa.
Gidan shi ba wai gwal ba ne ko wani zinari ko wani azurfa, a'a, kawai ƙasar nan taka ne wanda kake taka shi ita ya tara ya murmura ya gitta ice ya huda ya shige.
Gaskiya ne.
To shine za matarbatin, ma'abucin turbuwa, za ka san turab da aiko ƙasa kenan. To miskini za matarbatin, ma'abucin ƙasa, wanda shi cikin ƙasa ma yake shiga.
Bawan gaskiya ne.
Saboda za mu talauci. Bayan nan sun ma
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
To shi kuma mai kuɗin bayan ya ciyar ya taimaka ba zai samu ansuwa wurin Allah ba. Sun makana min allazina amanu, sai ya kasance daga cikin masu imani, wata wasau bil sabari, ya yi ma juna wasiya da haƙuri, wata wasau bil marhamati, kuma ya yi ma juna wasiya da tausayi. Sai ya zama mutumin kirki ne na ƙarƙashin shi, kuma yana masa huɗuba cewa su bi Allah. Kuma wannan wa'azin sai ya fi shiga na mai kuɗi.
Insha Allah.
A ce kai mawadaci ne, ka san akwai mawadacin mawadata,
Kwarai.
akwai biloniya wanda in kai biloniyas ne sai ya zama mai irin jarin 'yan miliyan 50, miliyan 100 da ya zo gaban ka faɗuwa zai ya gaida ka. Akwai irin su. Kaga irin 'yan masu miliyan 10 ko masu miliyan 20 talakawan shi ne su. Su za su zo wurin shi suna faɗuwa suna gaida shi. To a wurin ya zama shi mai masu wa'azi ne da kuma nasiha ta bin Allah. To su waɗannan masu shi ɗin in suna so su samu shiga wurin shi babban sai su riƙa zama na kirki, tunda sun gane shi so yake a zama na kirki. Tun suna yi dan shi har imani ya kama zuciyarsu ya zama dan Allah suke yi. Kamar yadda yanzu in kana so ka samu shiga wurin ɗan siyasa sai ka zo gaban shi ka riƙa luma zaki kana zuƙa taba dan ya ce kai wancan ba garin da iska ba ne, ya jawo ka kusa.
Kwarai.
Kaga ya gane in yana so ka samu shiga wurin shi, in kana so ka samu shiga wurin shi sai ka zama mara mutunci. To shi kuma wannan in ya zama mai shi ne amma ƙoƙarin shi ya fi so a bi Allah, to duk mai so ya rabe shi sai ya kama bin Allah ne.
Ya yi taimaka ma wanda ya bi Allah ne.
Kaga ka zama hanya kenan ta hanyar mutane su bi Allah. To tun da kai Allah ya hore maka ga wasu a ƙarƙashin ka, to sai ka ci gaba da yi masu wa'azin cewa a riƙa taimaka ma talakawa, a riƙa taimaka ma waɗanda ba su da shi, makafi da kutare a taimaka masu, a taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. In aka ji labarin wani ya fara neman aure, uban shi shekara abun ga damana ta kada shi, a ɗauka a je a taimaka ma wannan mutumin wanda bai da shi. To su waɗannan ɗin zai zama sanadiyar ka sun zama mutanen kirki, sun taimaki mutane da yawa, kuma lahira su tsira kuma sanadiyar ka.
Allahu akbar.
Amma duk wanda zai yi haka, Allah ce ula'ika ashabul
أولئك أصحاب الميمنة.
Waɗanda suke yin haka ulaika ashabul maimana, to su ne waɗanda za a ba littafi a hannun dama ranar tashin alkiyama. Saboda haka ashe in ana son aljanna sai an yi yaƙi da shaidan. Dama duk lokacin kuma da kake so ka taimaka ma wanda ba su da shi, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Wallahu ya'idukum maghfira.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Aka ce ash-shaytanu, shi shaytan, ya'idukum al-faqra, yana maku alƙawarin talauci ne. Abin da yake nuna maku, in ka ɗauka ka ba da, to kai kuma fa. To kai yanzu in ka ɗauka ka ba da, ya za ka yi to kai?
Allahu akbar.
Saboda ka gama aranjin, kila ka yi lissafi, kaza ɗinka kaza za ka yi, in kai kaza kaza za ka yi, ka gama time table na rayuwarka ga yadda za ka yi. Ai shi yasa wani wuri aka ce ma mutumin mai imani, aka ce falaqata hamal Aqaba mana.
فلاقتحم العقبة.
Aka ce falaqata hamal Aqaba, ka keta Aqaba mana. Mene ne aqaban nan ne?
وما أدرك ما العقبة فك رقبة.
Ma adaraka, wa ya sanar da kai mal Aqaba, menene keta Aqaba? Shine fakku, ka kwance raqabatin wuya, shine ka yanta wuya mana, shine ka yanta bawanka wanda kake da shi. Ana gaya wa mai imani ya nemi wani gingime nan abu mana na alkhairi, a ce kana da dab 10, to shine fakku raqabatin, ba da dab guda mana.
Gaskiya ne.
Eh, shi yasa Allah ya musanta abun da hanya tsakanin dutse, shine falakata amal Aqaba, ka keta hanya cikin dutse mana.
Sai an sa nakiya.
Sai da nakiya.
Gaskiya ne shi.
Falakata amal Aqaba ai shine ketawa ko? Ka san ai za a tara yan wuta ne, ga su sun taru a lahira, sai waɗanda suka taru kamar wurin zai ci mutum 100 misali, iya 100n zai cika, kuma sun shiga su 100n, ga su suna tsine ma juna saboda maci ya isa. To su 100n sai a aje mutum kamar 10,000, a ce to su waɗannan 10,000n, haza fawjun muqtahimun ma'akum.
La ilaha.
Su waɗannan mutanen cusa su za a yi tare da ku, su ma nan za a yi masu wuri.
La marhaban bihim.
La marhaban bihim, dole su ce kai wannan ba lalai kawai su, innahum salun nar. Qalu, su ma su ce bal antum la marhaban bikum, antum qaddamtumuhu lana. Bisa kara. To shine kaga shine muqtahimun din, za a cusa su tare da wannan. To muqtahimun shine aka ce falakata hamal Aqaba mana, ka keta Aqaba shine ka keta hanya cikin duci mana. To mine ne ma'ana keta hanya cikin dutse? Shi yasa aka ce wa ma adaraka, wa ya sanar da kai mal Aqaba, mine ne hanya cikin dutse, wa ke iya keta hanya cikin dutse? Aka ce a ba wai dutse wannan ba, abun can cikin zuciya yake. Fakku raqaba, ba da dab ɗaya mana cikin daban da naka 10.
Ko ka ba da 100,000 cikin miliyan ɗin.
Eh, ko kana da miliyan 1 a ce to ba da 100,000 mana. To kuma ita aljanna ba ta samuwa sai ana irin wannan, sai ka riƙa yin gingime nan abu. Ba wai haka kawai, wai kai tsakaninka da malamanka, malami ne ya gwada maka Allah, ya gwada maka addini. Kila addinin nan ma da ya koya maka, kai he ka raba biyu, ka ɗaukai shi ne shagonka, kuma shi ne abin da zaka nemi aljanna. Amma tsakaninka da malamin, wai he in kun game ba yadda zaka yi wurin cefa ne, sai ka ɗauko ya 500 ka ce laka da malamin, sai la sai la sai la. A haka zaka aljanna a ga mutum.
Da wuya.
Ayyuwa shi.
Ana naira 50 ma za a ɗauka ba da.
Eh.
Gaskiya kan.
Ko kuma kyautar mugunta a baka 350, ka rasa abin da yake 50 ɗin.
Ba sai an biya ma ce wannan.
Eh, ka rasa abin da yake 50 ɗin.
To.
Kai Allah akbar. Kai.
To shine fakku raqabatin, kai gingine nan abu, shine a lokacin fakku raqaba, a lokacin bayi su ne ƙarshen arziki. Bayi a lokacin su ne ƙarshen arziki. Aka ce to ka yanta bawa mana. Kamar yadda yanzu zaka sai dam, ita za ta nemo maka kuɗi, to da bayin ake zuwa a tsawo. In kana da bawa 10, duk wahalar duniya ta haka su za su je su yi.
Nomanka, gidanka, hidimar duk neman abincinka su za su yi, ko ba abin da ake ba su, kawai iyaka sai dai a ba su abinci da sutura za su sa. In ma noman kuɗi ne, sai dai a je a yi jinga da mai gone, kai za ka je da mai gone ku yi jinga, a baka kuɗin ka sa aljihu ka taho, su iyaka in sun dawo su ce ina wura.
Bayan Allah.
Eh. To shi ne aka ce to ka yanta bawa mana.
Allahu akbar.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
أولئك أعظم درجة.
Na'am.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى.
Aka ce ula'ika waɗanda suka yi yaƙi kuma suka taimaka da kayan yaƙi, suka yi ƙoƙari ga addini kuma suka ba da dukiyansu kuma suka yi da kansu, to ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. Aka ce sun fi matsayin daraja akan waɗanda suka taimakawa addini bayan an riga an gama cin nasara. Wanda ya ba da tun kafin a ci nasara ya fi wanda sai da ya ga an samu nasara sannan ya ba da. Aka ce amma kada shi wanda bayan an samu nasara ce to yanzu an ci samu nasara ko mutum ya ba da mene ne, sai aka ce wa kullum wa'ada Allahu husna, da wanda ya ba da bayan nasarai da wanda ya ba da kafin a ci nasara, duka Allah ya musu alƙawarin samun aljanna. Amma ana gaya muku aljanna wanda ya ba da kan a ci nasara ta fi.
Gaskiya ne.
Shi yasa babu banzan banzaye cikin addini kamar mai rena malaman da suka riga shi kira kan Qur'ani.
Gaskiya ne.
Aljanna su ta taka. Saboda akwai lokacin da in zaka ce sai Qur'ani, daga ɗamuri sai bugu sai zaki sai wulakanci sai kullewa, kuma suka yi tayi suka yi ta yada abun ca suke sai Qur'ani, a ɗamure wasu, a bugi wasu, a zagi wasu, inda za su kutsa. In kana karanta tarihi kaga irin bala'in da yan ɗariƙa suka yi, sanyi suka yanzu ai. In kana karanta tarihi su suka yi duk sharre-sharren da aka yi.
Ƙwarai.
Allah ne kawai ya kawo ƙarshen abun kawai sai ‘yan izala suka yi jiran mikiya suka ce ai waɗannan arna ne madarai. Allah ne saka wa mabiya Qur'ani, ai da suke sharri.
Ƙwarai ko.
Suna cikin yi kawai sai ‘ya'yansu waɗanda suka haifa kawai suka dira suka ce arna ne, kuma ‘ya'yansu ne.
Ƙwarai ko.
Suka ce ba a cin yankansu, ba a bin su sallah, ba a wani ba a komi, kawai komi, suka ce arna ne waɗannan.
Sai suka koma nan ɓangaren.
To da lokacin inda husuma take tsakanin Ƙadiriya ne da Tijjaniya. Nan ake wannan ya riƙe hannu, wannan ya saki. ‘Yan ƙauzu da sadadu. Ana nan ana ta bubugawa, ai haka, ai haka, ai haka, ai haka. Can husuma ke akwai tsakaninsu. Hada abin da baka tsammani duk suna yi.
Wannan da kiɗi wannan bai.
Eh, sai aka yi da ‘yan zara suka zo suka ce to wannan ma kafirai ne. Kuma ‘ya'yansu ne suka zo suka ce ƙarya suke, kafirai ne. Sai aka ce to ai dama da Shehu Tijjani da Abdulkadir dama kane da magaji ne, dan wane da dan kane. Sai suka zo suka haɗe.
Ko tuba don waya ba lada.
Gaskiya ne.
Barka. Kaji malam wanda ya mana malam sai ya yi wa'azi ya ce kowa tuba dan wuya ba lada.
Gaskiya ne, haɗewa ba ta Allah da Annabi.
Kawai sai suka zo suka haɗe. Waye taya musulmi wannan yaƙin?
Allah ne.
Allah ne ya taya. Dama ai walaula difa'ullahi nasa ba a'a kama ce mani inna Allah yudafi'u kawai.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Allah shi yake tarewa masu imani faɗa.
Gaskiya ne.
Allah shi ke tarewa masu imani faɗa. Da aka zo aka ce kafirai ne, izala su zaga su ci ne. Akwai lokacin da su ɗan izala in suka je wa'azi sai dai lasibika a aza ta bisa kan ɗan agaji, amma mai wanda aka kira wa'azin shi kaɗai ne ya yarda da abun a garin. Wanda aka ya kira wa'azin shi kaɗai ya yarda a garin, kuma a makwabtan shi ba wanda ya zai yarda a aza lasifika, sai dai a tsaye da ɗan agaji can a aza mai lasifika.
Ba ta zuwa kan katanga.
Ba katanga wanda zai yarda ko iccen wani mutum ya yarda a aza mashi babu.
Gaskiya ne shi.
Suka yi ta yi Alaji.
Wani dan izala yana nan da ido ɗaya, kuma wurin wa'azi aka cire ido.
Subhanallah.
Cire shi aka yi da tsinin da aka cire mai ido kawai. Allah ya kawo suka zo suka yi tayyaka junansu. To kai kuma idan ana irin wannan sai ka zo ka kama addini ka hankali kwance.
Gaskiya ne.
To ka tuna malamanmu na baya su suka ɗauki wannan musgunawa, a zage su, a ƙwace masu mata, a yi masu sharri. To mu ko yanzu akwai wanda shi ba ahlul Qur'an ba ne, amma in ma aka fara ce mashi ahlul Qur'an na shan jini, ya san ƙarya ake kawai.
Gaskiya ne.
Da an ce ana dafa wake da jini, ya san ƙarya ne. Saboda haka malaman namu su suka zo suka yi kuri, suka yi maimai, mu kuma yanzu muna sassariya. Da haka duk wanda ya rena su, imani shi ba na Allah ba ne.
Gaskiya ne shehu.
Saboda Allah mai Qur'ani ya gaya mana aljannar su ta fi tamu.
Gaskiya ne.
Eh, ta kai ula'ika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Amma kai din ma ba a baka ba, wa kullan wa'ada Allahu husna.
Gaskiya ne shehu.
Ai shi yasa kaji ana cewa darajatin minhu wa maghfiratan wa rahama. Menene ma'anar darajatin? Akwai darajatin, akwai darakatin. Menene darakatin? Darakatin sitam ne, amma in ana takawa ƙasa ake, matsayi matsayi ne amma ƙasa ake.
Subhanallah. Daraki.
Eh, shine darakatin. Matsayi ne, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, amma ƙasa akai.
Subhanallah.
Darajatin kuma matsayi ne, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, amma sama akai. To shi munafiki sai aka ce to innal munafiqina fi darkil asfal. Shi a cikin darakatin din to yana darkil asfal.
Subhanallah.
Ta ƙarshen wanda daga ita ba wata. Shi kuma wancan mai imani darajatil afdal, yana wadda tafi kowace zama sama. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, ya ce menene?
Wallahu bima ta'maluna khabir.
Wallahu Allah bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, khabirun, zai ba kowa labari.
Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim.
Allahu akbar. Allah ce man zallazi, wane ne yi Allah zai rantawa Allah karɓan hasanan, rance mai kyau, fa yudha'ifu lahu, Allah ya lunka masa, wa lahu ajrun karim, kuma yana da lada ta mutunci. Wane ne zai yi wannan? Yace ni
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Allah saka muku da alkhairi. Ya shara aiki da ayar har yanzu ko aka ce waɗanda suka yi imani da Allah wa rusulihi, da manzannin Allah, ula'ika humus siddiquna, waɗannan su ne masu gaskiya.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Wa shuhada'u, da kuma shuhada'u waɗanda aka kashe wajen yaƙi, suna da daraja inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, suna da gafara kuma suna da lada ta mutunci gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka kafirce suka ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne ‘yan wutar jahim.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Daddatsa guntu guntu, ilamu annamal hayatud duniya
لعب ولهو.
Aka ce ilamu, ku yi sani, annamal hayatud duniya, lalle rayuwar duniya, la'ibun, wasa ne kawai, wa lahawun, da shagala.
وزينة.
Da ƙawa kawai, duniyan nan ƙawa ce, in ji Allah.
وتفاخر بينكم.
Wata fakhurun bainakum, da kuma alfahari a tsakaninku, gidanka benen hawa nawa ne? Shine alfahari a tsakaninku, so kake ka yi wancan tseren ne, wannan kuma so yake ya yi ka.
Allahu akbar.
Wata kasurun.
وتكاثر بالأموال والأولاد.
Wata kasurun, da kuma neman tarawa, fil amwali wal auladi, son tara kuɗi da yaya, kai yayanka nawa? Wancan kuma ce ai na ka, sai ka kai nawa gare ka, da ka ce 10 zai ce da na yi ka, ɗari 12 gare ni, kuma duka biyu ne kawai mata ciki.
Allahu akbar.
To tilawa ka izu nawa ne? Akwai wanda da za a yi bincike bai da tilawa adadin 'ya'ya ne. Bai da izu adadin 'ya'ya ne. Ana iya samun mai 'ya'ya 10 bai da tilawa izu 10. Bai da tilawa adadin 'ya'yan shi. A sauke su ƙasa. A sauke su ƙasa to tun da sun yi haka. Ana iya ajiye su ƙasa shi kenan.
Sabis ne ke zuwa.
Ya ce mi?
وتفاكر في الأموال والأولاد.
Kamasali gaisi.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما.
To ita duniyar ɗungurun ɗinta kama sali gaisin, kamar taimako ne irin na ruwan sama da Allah yake saukarwa. Sai aka ce to ya taimakon ruwan sama yake? Sai aka ce a ajabal kuffara, yana ba manoma sha'awa. Shine a ajaba, yana ba alkuffara manoma, yana ba su sha'awa shi ruwan saman nan. Ba kafirai ba. Na ba su tseren su. Abin da yasa aka kira su alkuffara a nan. Kasa aka ce idan kai istighfari mi za a yi maka? Nukaffir ankum. Za a kankare maku sayyi'atikum, miyagun ayyukanku. Nukaffir ankum, za a kankare maku. To su abin da yasa aka kira su alkuffara a nan saboda kankare ƙasa da suke, ciyawar da ke kan ƙasar me suke mata? Kankare ta suke. Sai aka ce to a ajabal kuffara na ba tsirran suna ba manoma sha'awa.
Can Muhammadu Rasulullah.
Kwarai kuwa. Ana nan, ana nan sun mai hishu. Sai ta zo ta bushe ita wannan fatarahu, sai ka ga wannan koren da ƙasa ta yi, koren ya bushe, sai ka gan shi musfarran ya zama yelo. Suma ya kunu hudaman, sannan sai ya zama tattaka. Sai aka ce to ita duniya kama haka take. Za ta wayi gari ga mutanen ciki suna yawo su yi abin da suke so, na gabas ya gabas, na yamma ya yamma, wani ya hau mota, wani ya hau mashin. Allah ce kahin wani lokaci ita duniya duka sai a wayi gari ta yi kwandon, kowa aikin shi kawai za a bincike shi. Kowa aikin shi kawai za a bincike shi. Kuma babban haɗarin duniya Alaji, tun da kake duniya baka taɓa yin maganar da ta wuce wadda ba a yi rikodin ɗinta ba. Wa kullu insanin
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Yanzu wayoyin jama'a da aka aje gabanmu da waɗanda suka riƙe a hannunsu, duk maganar da muka yi waya tana rikodin, ko ba haka ba ne? To Allah ce rayuwar nan da ake wa kulla insanin, kowane ɗan adam na duniya, alzamnahu, mun lizimta masa ta'irahu, layarsa, fi unuqihi, a cikin wuyan shi. Kowa akwai wani abun rikodin da Allah ya aje a wuyansa. Kuma wa nukhrij lahu yawmal qiyama, ranar kiyama ran nan Allah ce za mu fiddo shi kitaban a matsayin littafi yif, sai a zaro shi. Ya kawo manshura, za a jeho shi a daidaice a ce to kai da kanka yau ikira a kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sai a ce to ikira a kitabaka, ka karanta littafin ka yau, kafa bi nafsika yawma alayka hasiban, kai da kanka ya ishe ka hisabi, ba ya ce je wuta ko aljanna ba, karanta kai da kanka zaka ba kanka amsa. Ai mana akwai wanda ko buɗe tadda aljanna wallahi sai ya shakka shigar ta. Buɗe dai ba wai ma kulle ba, buɗe dai ka tadda ta an buɗe, wallahi ka shakka saka wanka.
Tabbas.
To duk maganar da ka san ka taɓa faɗi, da wadda ka faɗi don ka ji daɗi, da wadda ka faɗi don ka ɓata ma wani rai, da wadda ka zolayi wani, da wadda ka haddasa wani abu fitina kana so a cuci wani ko a zalunci wani ko wani ya asara kai farin ciki, duk abun da ka taɓa yi duniya ko mine ne, in dai kalma ce ka faɗe ta, Qur'ani ya ce ba magana da ka taɓa faɗi gaban ranar kiyama sai an fiddo ta an yi rikodin ɗinta. Ga ta dama an yi rikodin, za a fiddo a yi ma bayani.
Ashe kaga mai hankali wajibi ya kiyaye harshen shi. Wai ba ka yi ƙoƙari ba dan Allah ya hore maka harshe na zuwa ka cuto wani, ka iya yadda za ka lailaya ka an so bashi, ba ƙoƙari kai ba. In baka biya ba kuma ka san bayanin da za ka yi a yadda ba ka yi ƙoƙari wallahi. Abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ya zama rayuwarka duk abin da ka yi kawai gaskiya ne. Shi yasa aka ce kai mai imani ba wai ka yi gaskiya ba, gaskiya kawai in ka yi akwai bashi da Allah ke bin ka. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya zama kwata-kwata a rayuwarka baka ƙarya, gaskiya kawai kake faɗi, to akwai bashi da Allah ke bin ka. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Shin kafiri aka kira ko mai imani? Sai aka ƙara aza wani imanin kan imani, aka ce to ittaqullaha, mai imani ka ji tsoron Allah duk da haka. Sai aka ce wa kunu, kuma ku kasance ma'a sadiqina, tare da masu gaskiya. In kai gaskiya ma kuma ya zama hudda ka tare da masu gaskiya za ka riƙa yin ta. Kaji in kai gaskiya ma akwai bashi da ake bin ka, sai ka riƙa hudda da masu gaskiya kuma. Saboda shaidan ba noma yake yi ba. Kila kai ka tsare gaskiya, mai yiwa kuma hanyar da kake ɗan kasuwancin ka kila ba mai ƙarfi ba ce. Kila noma kake yi da ɗan kiyo. Gidanka naman ka da dawarka. Da wake.
Allahu akbar.
Ka je wa nama da ɗan wake kuna hudodi. To sai ya zama kuma ga wani can kila shi ba hanyar kirki yake bi ba. Zai kawo kaji a annashuwa, yaran gidan kowa ya hito da kafa kaza yana cizga, yana baba an ce ka je.
Yana asuwaki.
Yana asuwaki da cinyar kaza.
Allahu akbar.
Matarka in ta je gidan barka ko jaje ta ga baje-baje an yi komi. Yaran suna ta laulayi da boyi. Kai kuma kila yadda daudawa gare ka.
Allahu akbar.
Ta ɗinka ta malalo.
Ko wani yaji.
Ko farin yadi. To an gaba ta malam, tun da shaidan ba rago ba ne, hanyar da shi wannan yake bi, kila wata ran matarka ta faɗi wata kalma da za ta ɓata maka rai, ko kuma kai ɗin abun ya baka haushi, ka ga yaranka na ma kuka suna son wani abu. Matarka ta ce ku yi haƙuri tun da mai gidan ku ga yadda Allah ya da shi ya za ku yi. Kai ma ka ce kai ni ba ni na wannan abun akai ba, kawai kai ma ka ci gaba da yawa kana yin wannan abun. To shi yasa Allah ke so ka tsare imanin ka, ya ce wa kunu ma'a sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. To idan dama hanyar gaskiya tare da mai gaskiya kake, shi wancan mai gaskiya ne, kai ma kuma mai gaskiya ne, in ma zai taimake ka ya aza ka kan hanyar shi, to dama hanyar ta gaskiya ce, shi din gaskiya yake.
Allahu akbar.
Kaga ba abun tsoro ba ne ka bashi gaba ya rungume ka.
Hakika.
Ko an ce duk masu gaskiya maciyata ne? Haka rayuwar take?
Na.
Ba wai duk masu gaskiya maciyata ba ne. To don haka ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'a sadiqina, ku kasance daga cikin masu gaskiya.
Gaskiya.
Ya ayyuhal lazina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, in kuka taimaki addinin Allah, to yansurkum, shi Allah ya yi alkawari zai taimaka muku.
Gaskiya ne shi.
Wa yusabbit aqdamakum, kuma zai taimaki dugaduganku, ya tabbatar da aqdamakum, dugaduganku kan addini. Saboda haka duk mai so Allah ya anshi musuluncinsa to ya kama taimakon addini.
Abinda Allah ya hore.
Da abin da Allah ya hore mashi. Kuma ita cuta da kake gani, zalunci hawa hawa ne. Yanzu akwai wanda in kuka kulla hudda da shi ta sati ɗaya sai ya ma rashin gaskiya, amma kuma yana da bakin da zai zagi gwamna ya ce ai bai adalci, yana da bakin da zai Shugaban da zai zagi shugaban kasa, yana da bakin da zai zagi ciyaman. Idan ya haka ma ya laluba aljihun shi bai ji ko ba, sai ce Allah ya tsine wannan gwamnati. Kawai shikenan, da ya yi haka fa ya ji babu, ya ce kap, Allah tsine wannan gwamnati ma. Kuma shi sana'ar shi cuta yake, zalunci yake. In aka kasa sana'ar shi kashi 10, to kila ciki ana iya idda uku ta cuta, bakwai kila ita ce gaske. To amma kuma yana da baki. To shi kan shi zalunci, algafata malam, hawa hawa ne. Duk wanda bai yi adalci a cikin gidan shi tsakanin matan shi da 'ya'yan shi ba, in ya zagi shugaba ya nuna shi azalumi ne. In ka zagi shugaban kasa, kai baka yi adalci cikin gidanka ba, ka nuna kai azalumi ne. Saboda haka wajibi ne ka zama mai gaskiya tsakaninka da abokinka, ka zama mai gaskiya tsakaninka da matarka, ka zama mai gaskiya tsakaninka da 'ya'yanka, ka zama mai gaskiya tsakaninka da makwabtanka. Ku gyara rayuwarku, sai Allah ya baku masu mulki gyararru, su ma su taimake ku.
Gaskiya ne.
Karfe nawa? 12 saura ko? To istighfari da salatin annabi.
Sallallahu.
Malam zai zo ya mana du'a'i.